Jikar Makata kashi na huɗu. Ci gaban labarin namu. Ai jikan Ladidi na ganin Shatuwa ya yi saurin ɓoyewa bayan Ladidi yana kyarman tsoro. Hakan ba ƙaramin bawa Ladidi haushi ya yi ba. Take wani tsanan Shatuwa ya ƙara darar mata a zuciya. Ke ko an yi annoba Shatuwa, ke dai ga kinan kin addabi kowa? Ladidi ta faɗa tana hararin Shatuwa da ta yi tsaye tare da kama wasgegen kunkurunta da hannu tana harare-harare. Ke ce annoba Ladidi, idan ban sa aka rufe manke a caji ofis ba na tsawon sati ɗaya ki ce ba Tanimu ne ya kawo ni duniya ba. Makata ta faɗa rai a ɓace tana nuna Ladidi da yatsa. Umman Shatuwa sosai ta ji babu daɗi jin wai Ladidi na kiran ‘yarta Tilo da annoba. Take sai ta ji Ladidi ta fice mata a rai. Abinka da ɗa da uwa. Lantana dai tana zaunenta tana kallon su Ladi tana kallon su daɗi kamar ya kashe ta. Kada ki fasa Makata, na faɗa maki jika bai fi jika ba ehe. Kafin Makata ta bawa Ladidi amsa ne suka jiyo muryar ɗan sanda na masifa. Wai an shanya su a waje suna jira. Kallon Makata Ladidi ta yi tare da cewa idan kin ga dama ki jawo jikar taki ku fito ko ɗan sanda ya zo ya ja ta da kansa domin 800 na ba da, kin ga kuwa dole a yi min abin da nake so. Tana gama faɗin haka ta ja hannun jikanta suka fice a gidan. Mu je Shatuwa, idan Ladidi ta san wata bata san wata ba. Makata ta faɗa. Shatuwa bata ce komai ba, ta bi bayan Makata. Domin jira take ta ga uban da ya isa ya kai ta caji ofis ɗin a daren yau. A sauran gidan Saratu matar Tukuri ta ci karo da su, wacce dawowarta kenan daga gidan mahaifanta, lokacin ma har an tada sallar magrib. Daman da mamaki ta shigo gidan, ganin 'yan sanda da kuma mata cike a ƙofar gidan nasu. Ganin su Shatuwa ya sa gabanta ya ƙara faɗuwa. Inna lafiya dai ko? Saratu ta faɗa wacce ke gyara goyonta. Lafiya lau Saratu, ki bar ni da 'yar kan buta ubar Ladidi, wai ni wani wai Ladidi. Wai ni da Shatuwa ce ta ɗauko wa ɗan sanda. Makata ta faɗa tare da ficewa gidan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saratu ta faɗa tare da shiga gidan da sauri. Nan ta ga Umman Shatuwa riƙe da bokiti za ta wuce ɓangarenta da ke gefen ɗakin Makata, wanda shi ne haƙƙin mijinta da mahaifinsa ya bar masa bayan rasuwarsa, shi kaɗai ne a wurin, an ja katanga ga wurin ƙato guda da shi. Da mamaki Saratu ke kallon Asabe hankalinta kwance tana shigewa ɓangarenta. Kallon Lantana Saratu ta yi tare da cewa Inna barka da aiki. Tsaki Lantana ta yi tare da ci gaba da aikinta ba tare da Saratu ta damu ba, domin idan da sabo ta saba da wuce ɓangaren Asabe. Masha Allah, ginin zamani ne a ɓangaren mai shigifa biyu. Gidan duk siminti ne babu laifi tsaf-tsaf ko'ina. Fitowa Umman Shatuwa ta yi daga kicin jin sallamar Saratu da fara'arta. Kin dawo Sare? Umman ta faɗa. Haba Asabe, ‘yarki fa aka zo tafiya da ita, amma hankalinki kwance kin dawo ɓangaren ki kina aikin gabanki. Murmushi Umman Shatuwa ta yi tare da cewa ya zan yi Sare? Ko ni yau idan da na samu dama da bugun mutuwa zan mata. Tun ɗazun na aike ta, tun ana la'asar na aike ta ta siya min daddawa. Bata daɗe da shigowa ba, tana can ta ci mutuncin wancan ta daki wancan, kuma daga ƙarshe babu daddawar ta zubar. Allah ya sa ina da sauran wata ina da sauran wata ina Allah ya sa ina da sauran wata ba za ta isa ba ne shi yasa na bata sayan wata. Haka na yi miyar na kama ta zan daka sai ga Inna ta fito tana faɗin wai idan na dake ta sai na bar gidan nan. Haba Sare, wannan wace kalar jarabawa ce a ce kai da ɗanka baka da ikon yi masa tarbiyya? Ki duba ki ga Shatuwa ga kyau shekarunta 17.
Duka yaran da ke gidan nan ta girme masu, duk suna da miji banda Shatuwa. A gabanki yaro da ya yi 14 ake wanke shi a gidan nan. Duka haka aka yi wa su Naja da Nasmatu yayyensu. Gashi wannan shekara za a wanke su Yasira. Shatuwa na nan zaune saboda ko kare ya ƙi zuwa neman ta. Saboda masifa irin tata. Umman Shatuwa ta faɗa tare da saurin shafe fuskanta jin hawaye saboda abin ya ishe ta wallahi. Babu wanda yake burin ganin ‘'yarsa kamar Shatuwa zaune a gabanta a cikin ƙauyen nan. Sosai Sare ta ji tausayin Umman Shatuwa domin duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Ki haƙuri Asabe, komai lokaci gare sa, ki ta addu'a kuma kin san dole inna ta so Shatuwa saboda ita ce kaɗai ce jikarta. Ki ci gaba da amso mata rubutu gun malam. Baban Asabe malami ne da yake. Insha Allah za a dace, shikenan. Shikenan Sare, na gode. Umman Shatuwa ta faɗa. Tashi mu je ƙofar gidan to. Saratu ta faɗa. A'a, babu inda zan je. Yanzu ma za ki gansu gidan nan domin inna ba za ta bari a tafi da Shatuwa ba. Allah ya tsare ma kada ta saka a tafi da Ladidin. Umman Shatuwa ta faɗa tare da yin dariya, tuno halin Makata da ta yi. Dariya Sare ta yi tare da cewa wallahi tsaf inna za ta iya. Bari to in je sai da safe. To ki aiko Jamilu ya karɓar maki tuwon. Umman Shatuwa ta faɗa. To Allah ya saka da alkhairi Allah ya saka da alheri. Sare ta faɗa tare da barin ɓangaren. Ta nufi ƙofar gidan. Lantana sai jefo mata habaici take yi amma bata kula ta ba. Mutanen gidan duk abin da ke faruwa suna ji kuma suna kan katanga suna leƙe suna dariya yayin da su Yasira aka kasa fitowa saboda mistakenly suka fito bulala Shatuwa za ta saka ta zane su. Daman ta saba dukansu duk girmansu kuwa haka za su yi ta zaginta a kan katangansu babu damar fitowa a yi gabanta. Inspector, kai ne za ka tafi da jikata? Makata ta faɗa bayan ta fito. Juyawa 'yan sandan suka yi su biyu. Ganin Makata ne ya saka su washe baki domin ba su san gidanta ba. A Hajiya ke ce? Ɗan sanda ɗaya ya faɗa tare da ɗan duƙar da kansa. Ɗayan kuma sosa kai ya shiga yi kallon matan ƙofar gidan Makata ta yi tare da cewa gwara a yi a gabanku ku gani ya zame muku darasi wata rana. Shegu munafukai. Yauwa Inspector, ga yarinyar nan ka rufe min ita sai an zo belinta. Ladidi ta faɗa tana wani hucin hura hanci ita a dole ga wacce ta yi bajintar kawo wa jikar Makata ɗan sanda. Kallon Shatuwa 'yan sandan suka yi, tasbihi ɗan sandan ɗaya ya yi a bayyane. Ganin kyan Shatuwar wanda bai taɓa ganin mace mai kyau irin ta ba a cikin wannan ƙauyen. Shin nawa ta baku? Makata ta faɗa tana kallon 'yan sandan. 800 Hajiya. Ɗan sandan ɗaya ya faɗa. Kwance zanin ta Makata ta yi tare da ɗauko 5,000 ta ce ku kama ta ku tafi da ita. Ku tafi da ita. Ta zo har gidana ta zage ni ni da jikata, ta kira jikata annoba, ka rufe ta na kwana 2 ruwa kawai za a bata. Baki washe ɗan sandan ya karɓi kuɗin ya ƙirga shi, shi yasa ba sa wasa da aikin Makata. Nan ne gidanki Hajiya? Eh, Makata ta faɗa tare da cewa duk matar da ke wurin nan ku yi mata bulala shida shida. Ai kafin ka ce kwabo matan wurin suka watse suna gudun fanfalaki. Ladidi da ta tsorata ɗebe takalma ta yi tana shirin guduwa Makata ta cafko mata hijabi ta riƙe. Ai dole za ki kwana caji ofis gobe ko da wasa aka ce ki je ki kirawo ma jikata ɗan sanda ba za ki yi marmarin zuwa ba. Dan Allah ki haƙuri Makata, ki wa Allah ki rufa ma asiri. Ladidi ta faɗa ido ya raina fata. Babu abun da Shatuwa ke yi sai dariya, shi yasa take son Makata. Duk tantirancin ta Makata ta dame ta ta shanye. Kin san Allah Lantana? Sai kin yi kwana 2 a caji ofis. Ke ce mace ta farko da ta taɓa kawo wa da ta taɓa tako min kawo min tattaka har cikin gidana kuma ke ce ta ƙarshe. Kai Inspector, ku rufe min ita, Makata ta faɗa. To Hajiya.
Ke mu tafi, ɗan sandan ya faɗa tare da saita akulkinsa yana shirin bugun Lantana. Tsalle Lantana ta yi tare da yin ihu. Na ce Lantana, Ladidi. Wanda ya ba wa Shatuwa nishaɗi, tana ta dariya saboda Shatuwa muguwa ce tana son ƙeta. Kai Isifeta, je ka yi wa na katanga kulki biyu-biyu, Makata ta faɗa da ta jiyo ta ga matan Tasi'u da matan Auwalu suna leƙe ta katanga. Ai da gudu suka dire saman turamen da suke, kowacce ta yi ɗakinta tana haƙi. Dawo kai, wasa nake maka, Makata ta faɗa yayin da ta ga ɗan sandan ya tafi gadan-gadan. Dariya Sare ta yi tare da girgiza kanta ganin taƙadirancin Makata, domin ita kaɗai ke iyawa da 'yan iskan gidansu. Jan Ladidi suka yi suka tafi da ita. Duk wannan abin da ake ana sallar magrib ne, maza na masallaci domin ƙauyen akwai addini sosai, ba su da jahilci. Mu je ciki, Sare, Makata ta faɗa tare da jan hannun Shatuwa kamar ƙaramar yarinya. Ko da yake ƙaramar yarinya ce a gun Makata. A Kano. Zaune yake a ƙasan kafet a cikin wani ƙayataccen falo, ya aza kansa kan cinyar wata dattijuwa wacce kallo ɗaya na mata na gano mahaifiyarsa ce saboda kaman da na gani da kuma yanayin dattijantakanta. Sanye take da riga da zane na atamfa, ta ɗaura ɗankwalinta a kanta, riƙe take da carbi tana lazumi, shi kuwa idonsa a lumshe suke. Kallo ɗaya za ka masa ka san yana cikin natsuwa a wannan lokacin. Shafar kansa take a hankali kafin wata dattijuwa ta shigo falon riƙe da wamas. Murmushi ta saki yayin da ta kalli Haidar. Mai gida, taso, ga abin da ka fi so nan na haɗa maka ka ci. Bari na ɗauko maka zoɓonka ya yi sanyi sosai a firij. Murmushi Hajiya Rahama ta yi na jin daɗin yadda Baba Amina ke kula da ɗan nata. Sannu Baba, Hajiya Rahama ta faɗa domin Baba Amina ta girmi Hajiya Rahama nesa ba kusa ba. Tana ma iya haihuwarta domin dattijuwa ce sosai. Ita ce nanin duk wani ɗan, ita ce nanin shi. Ita ta yi renonsa. Ita ta yi renonsa. Yauwa Hajiya, yau na ga mai gidan nawa. Yau na ga mai gidan nawa sarauta ake ji, ya ƙi kula kowa tun da ya shigo. Baba Amina ta faɗa da zolaya. Murmushi Hajiya Rahama ta yi tare da cewa wannan tsakaninki ne ke da mijinki. Tsakanin miji da mata daman sai Allah, babu ruwana a ciki. Dariya Baba Amina ta yi tare da cewa wannan kuma gaskiya ne. Bari na ɗauko maka zoɓon na zo na zuba maka abincinka mai gida, ta faɗa tare da barin falon. Yaron Ummi, wai yau lafiya kake kuwa? Hajiya Rahama ta faɗa a hankali. Ƙara rungumo ƙafafuwan mahaifiyarsa ya yi wanda yake jin natsuwa na ratsa sa. Wallahi a nan kaɗai yake samun natsuwa. Ummi, bana jin daɗi komai idan ina komai, bana jin daɗin komai idan ina gidana Ummi, don Allah ki bari mu dawo nan. Tausayin ɗan nata take ya kama ta. Shafo kansa ta yi tare da cewa son, ka san zama da Saudatu a gidan nan babu alkhairi. Lokacin da kuka zauna ka san abubuwan da suka ta faruwa a gabanka, babu cin mutuncin da bata yi wa kowa har da ni. Alhaji kaɗai take shakku a gidan nan, ka sani. Ina ba zan iya da rashin tarbiyyar Saude ba wallahi. Ga Baba Amina nan babu zagin da Saude bata yi mata ba a gidan nan. Kowa mulkinsa take so ta yi a cikin gidan nan. Mun samu mun rabu da ita, yanzu kake so ta dawo? Ka duba ka gani, shekaranka ɗaya da barin gidan nan ko da barin gidan nan ka koma gidanka, amma da wasa bata taɓa tako ƙafarta ba. Duk kwanciyar da Alhaji ke yi a asibiti tana sane, amma bata taɓa tako ƙafarta ba. Balle ta ce ta zo ta gaishe shi. Hajiya Rahama ta faɗa rai ɓace. Ɗago kansa yayi ya kalli mahaifiyarsa. Ummi, ki yi haƙuri, kin san Saudatu ba tashin Najeriya ba ce. Komai ta yi gani take daidai ne. Don Allah ki daina ganin laifinta. Kallon ɗan nata Hajiya Rahama ke yi. Ita fa ya daina bata mamaki akan Saude, domin babu ranar da Saude za ta yi laifi ya amshi laifin, sai ya kare ta. Haidar, idan kana son samun natsuwar da kake buƙata, to ka ɗauki shawarar da na baka tun farko na ƙara aure. Ni ka ga tafiyata.
Zan hau sama. Hajiya Rahama tana gama faɗin haka ta miƙewarta. Salon alon ta hayewarta sama. Ta bar Haidar nan zaune yana bin ta da kallo. Duk abin da ya faru kan idon Baba Amina ne. Sai da ta kai zoɓo kan dining sannan ta dawo falon ta zauna saman kujera tare da riƙo hannun Haidar ta ce, "Haba babban mutum. Kai da kake da mata kamata mai girkin 'yan gayu, damuwar ta mece ce? Ka riƙa zuwa kullum ina ɗebe maka kewa da lafiyayyen girki na." Murmushi Haidar ya yi domin duk lokacin da zai shiga damuwa sai Baba Amina ta yi ƙoƙarin ganin hakan bai faru ba. "Tashi mu je yaron Ummi, na zuba maka tuwon ka ci. Ga zoɓo mai sanyi can yana jiran ka." "Baba, don Allah ki fahimtar da Ummi ta bari mu dawo gidan nan," Haidar ya faɗa. "A'a mai gida, abin da Hajiya ta faɗa gaskiya ne. Kwanciyar hankalin kowa a na nesa. Wai me yasa za ka ƙara aure? Wai me yasa ba za ka ƙara aure ba?" Baba Amina ta faɗa. "Baba, mu je ki zuba min abincin na ci," Haidar ya faɗa tare da miƙewa. Saboda kawai baya son magana. Sai da ya gama cin abincin tukuna ya miƙe warsa ya yi sama gun Hajiya Rahama domin yi mata sallama. Ana shirin yin magrib lokacin. Samun ta yayi zaune kan sallaya a cikin falon nata na sama. Masha Allah, fans an zuba dukiya a falon. Komai na falon dark maroon ne. AC sai aiki yake ga kuma ƙamshi. "Ummi, zan tafi, idan Abba ya dawo ina gaishe shi," Haidar ya faɗa da muryarsa tsukuku. Cike da tausayin gudan ɗan nata Hajiya Rahama ta ce, "Yaron Ummi, zo." Ƙarasowa ya yi tare da duƙawa gaban ta. Rungumosa ta yi tare da cewa, "I love you so much. Allah ya maka albarka." Murmushi ya saka tare da ƙara rungumo ta ya ce, "I love you too, Ummi." "Amin." Shafar bayansa ta yi tare da cewa, "Allah ya tsare man kai ya kare ka akan dukkanin abun ƙi yarona, ya ba ku zuri'a ɗayyaba." "Amin Ummi," Haidar ya faɗa tare da sakin mahaifiyarsa. Jin ana kiran Magrib. "Ummi, ki sama mun 'yar aiki mai tsafta wacce za ta iya gyara min ɗakina da dafa min tea da safe saboda na fi son in samu mace." "Insha Allah son," Ummi ta faɗa cike da tausayin ɗan nata domin ta san halin da yake ciki a gidansa. Miƙewa ya yi tare da ficewarsa gidan. Da ƙyar ya bari aka yi sallar isha'i. Bayan an gama magrib ya so ya biya gun abokinsa Dr. Ammar amma hakan ya kasa yiwuwa. Motarsa ya ja da yake a Brigade ya yi sallar gidansa. A Brigade ya yi sallah ya wuce gidansa. Hon ya yi Malam Ayuba mai gadi ya wangale masa ƙatoton gate ɗin nasa. Gidan babba ne, yana ɗauke da two part na faɗa muku. Ɗaya nasa shi da Saude, ɗaya na masu aiki. Sai kuma gefen mai gadi. Akwai garden ɓangaren part ɗinsa mai shuke-shuke flowers. Akwai lambu daga gefe, komai akwai a wurin. Sai swimming pool wanda sai wanda ya san gidan ciki da waje zai san akwai shi domin gefe ɗaya yake kuma kullum akwai masu gyaran wurin da safe. Gida ne dai na masu dashi kuma 'yan gayu. Gida kuma ba mai hayaniya ba. Sai da ya yi parking a parking space mai ɗauke da mota biyar ya ciro wayarsa tare da kunna AC ya kwantar da kujera ya kira ya riƙe ƙatuwar bananarsa da ta tokare masa. Shi fa feelings ɗinsa na babu dalili ne, haka kurum da ya ci ya ƙoshi sai ya buƙaci mace. Har ya yi dialing ɗin number ɗin Dr. Ammar ya ji ba ma zai iya yin wayar ba. Ya fito motar ya yi gidan tar haske kamar rana. Da sauri ya wuce part ɗin nasu yana ƙara kara abar tashi saboda masu aiki da ke kai komo. Samun Hajiya Saude ya yi zaune sanye da doguwar rigar material. Kan nan ya sha attachment. Wannan karon babu make-up domin an yi wanka. Kun san biri ko? To kamar biri fuskarta saboda tsananin muninta. Shi sheɗa wuya-wuya ya zauna kusa da ita tare da shafo gabanta ƙasan vagina ɗinta ya saki nishi. "Baby, ki wa darajar Allah kada ki hana mun don Allah baby." Hajiya Saude da ke tsaka da meeting a group ɗinsu wurin aiki da yake ita ce boss a wurin, fashion and designer ne take model.
Model ce ita, kuma ita ce ke da wurinta. Suna da tafiya a US next month, kuma sai ta yi wata ɗaya idan ta tafi. Kallon baka da hankali ta yi masa, domin yanzu haka ma ƙasanta ciwo yake mata cin da ya mata na ɗazun. Kafin ya jira mai za ta ce ne ya cafko bakinta ya fara tsotsa kamar mayunwacin zaki. To masu sauraro, ni dai zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu littafi na gaba. Na ja shi da tsawo, kada a manta a danna wa abokiyar subscribe, a danna mata. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi min subscribe, like. Bye.